To, abin da nake son faɗa shine abubuwan da yake faruwa a jihar. Zaɓe ya yi kusa, abubuwa suna fitowa iri-iri wanda bakon abu ne a harkar na siyasa. Ni nan na ga a social media ɗan takarar APC yana maganganu akan garuruwa biyu da ya samu akasi, kamar aka yi attacking ɗinsa. Ya ci faɗi garinmu, ya ce garin su ciyaman, ciyaman nan kuma na PDP ne. Kuma ya je garinmu an samu akasi har an kashe mutum guda. Bayan ya dawo, mun yi rubutu, mun faɗa a 'yan sanda ga abin da ya faru. Muna fata a kare abin da ya faru. Bayan sati 2, 3, 4, ya sake zuwa na Alhamis, ya je Duguri, mahaifar gwamnan na ma aka yi har a kashe mutum da. Sai ya zo kwana 2 bayan ya shiga social media yana magana cewa a gurare biyun nan ake so a attacking ɗinsa, saboda haka sai har a wajen ma ya zo da bindigogi irin na harba ka gudun nan, ya nuna, sai ce guda biyun nan wanda aka samu su abin da aka yi attacking ɗinsa. To, ni abin da nake faɗa, abubuwan nan suna faruwa ne a lokacin da shi yake zuwa wannan kamfen. Bai yi maganar abubuwan da aka yi a Darazo ko a Toro ko a Alkaleri ko a wani ba. An ɗan yi harbe-harbe a ɗan kiliya da waje, bai faɗi wannan ba. Shi da ya faɗi da aka kisa a yau da Duguri. Kuma waɗannan bindigogi da ya kawo bindigogi ne na maharban gargajiya wanda ya ce da su aka attacking ɗinsa. Amma na tabbatar za ku je ku samu kwansan ita bindiga a ta harbi ta kan da kwansanta, kuma an san kwansan kowace irin bindiga, in na revolver ne, in na AK-47 ne, in na kowace ne ma, shi ya san irin ta. Wanda kuma mutane suna da ita, suna da wannan kwansan. In 'yan sanda ko ku 'yan jarida ku je za ku gani, za ku gaskiya. Kuma ma shi a matsayinsa na waye zai ɗauko bindigogi zo nuna? In ya kama doka cewa zai kai wa 'yan sanda su je su bincika. Bai ba, ya ce an taɓa shi ne, an yi kaza. Kuma na bayar da misali, na ce abin da ya faru ko nan ne mahaifata da ya zo ya tafi gidan dagaci. Daga gidan dagaci yana dawowa zai tafi gidan hakimi, aka samu wannan ɗan aka zo ya je shi gidan hakimi. In attacking ɗinsa da yake faɗa ake yi, ya je gidan hakimi ya zauna na wajen awa guda bayan an yi harbin nan. Kaga inda an yi attacking ɗinsa ne, ya kamata a ce a lokacin a biyo shi. Daga gidan dagaci ya zo ya aka yi harbi, abin da yake aka wuce. So ya zo ce mutane akwai sai attacking ɗinsa ne, ma na gare na hankali ne, kuma yana so ya faɗa abin da ba shi kenan ba. Ni kuma na ɗauke shi yana neman gwamna ne, ya kamata ya zama dattijo mai faɗan gaskiya. Abin da ya faru a Duguri an sani, sun je sun samu, kuma an nuno wani yana tafiya ana ihu kaza kaza kaza. It's normal, ba an kashe mutum ya kamata ya zo ya tausaya, amma ya zo ya mai da shi ya ce a an attacking ɗinsa ne, har ma ga bindigogin. Ai da ya ɗauko a matsayin su wanda ya san doka cewa ya cika bai sai ya kai wa 'yan sanda, su ne za su bincike wani abu. To waɗannan ƙararraki ana so a mayar mana wannan harkar harka ne kamar ana so a zo a yi ta faɗa, a yi ta rikici. Jihar Bauchi ba jihar rikici ba ce. Da ku muka zaga local government 20, mun je ward 212, mun je duk gari na local government duka mun je da ku. Muna zuwa wajen campaign, muna wucewa ta ƙofar APC, ba ruwanmu da tutocinsu, ba ruwanmu da ofisoshinsu, balle ma mu ce mu yi attacking ɗinsu. Amma ana attacking, ana gani kamar muna wai wani hayaniya da su. A'a, amma ba muna bari ba ne don muna jin tsoron su. Muna bari ne don muna son hukuma ta yi aikinta. Ai mu ne hukuma,